Babban abin da ya sa kuka gani ba na soyayya. Tun ranar da muka fara haɗuwa da budurwar na ga ta burge ni. Wurin sa man lamba ta ce ban riƙe lamba ta ba. Ta ce bari in sa maki kati. Na zo sa mata ₦100, na sa mata 100,000. Tun daga nan ta bani lambai na tahi. Na buga. Ashe lamban ma ban yi saving ɗinta daidai ba, na je na buga ma wani ya zage ni. Wurin rugowa in dawo inda take. Aka samu matsala, wani ya buge ni. An gugurje ga kafa. Kun gani nan hada tabo gashi nan. Bayan nan kuma muka zo na iske ta, na samu da kyar na samu lambar wayarta. Bayan nan wata rana wani kananta ya kira ni ya zaga. Na je ƙofar gidansu. Wallahi in gaya maka, wasu ƙauraye sun zo, ashe ba a soyayya da ita, wani ya bubbuge ni. Ƙarshe dai in gaya maku, nan wurin sikirin ɗin wayata. Daga baya na gane ashe auren ta bi 'ya'yanta tara. Ba kun ba wannan garan koma cikin lambu wallahi.
No, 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 no.
I got the advice from a madman.